Kada ka yi ƙoƙarin mayar da abin da ba hujja ba ne ya zama hujja wai don 'yan ɗariƙa su fahimci addini. Wallahi barin gaya muku, na rantse da Allah, musulmi su fahimta addininmu daban, addinin 'yan ɗariƙa daban, addininmu daban, na 'yan shi'a daban. Saboda haka duk yadda za ka yi ƙoƙarin wai bari ka sassauta, wallahi ka koma ɗariƙa kawai tun wuri, ka daina wani sassautawa, ka fito ka faɗi. Hujjojinmu ƙur'ani da sunna ne ala fahmi salaf. Hujjojinsu mafarki ne da rumuz da isharat da mukashafat da talasin. To ya za a iya taufiki? Ba zai yiwu ba. Jiya nake gaya muku, dimokuraɗiyya ba za ta yiwu a haɗa ta da shari'a ba. Me yasa? Saboda usul ɗin da root ɗin da bambanci. To haka wallahi addininmu ba zai haɗu da na yan ɗariƙa ba.
Ikon Allah, addinin ku daban, addinin mu daban. To ni ina mamaki, shi baban Albani wani addini kafin ya kai Albani Islamiyya, har Albani ya fara karatu, har ya girma ya ɗauki tsarin da ya ga dama? Baban shi me yi? Domin na san baban Albani a Zaria ne karatu, da kanin Albani ma ne karatu. Akwai Sani Tela kaninsa ne, akwai Zarci kaninsa ne, akwai Bello kannansa ne. Kuma wallahi waɗannan bayan izala ba ne, kuma ba 'yan salafiya ba ne, kuma wallahi mahaifinsu ba ɗan izala ba ne, ba ɗan salafiya ne. Wallahi na san shi, ya san ni. Kafin ya rasu, maybe girma da ya kama shi ba zai iya cewa aminu ba. Kuma wallahi ba a wannan manhajin. Wato to wanda ya kafarta iyayen manzo Allah ma, ya kafarta iyayensa ma, sai ubana sai ko kai. Addinin ku daban, addinin mu daban. To kuma wani addini kuke yi in ba addinin mafarki ba? Bukar nan naku ba ila burkute sha ba. Kawai rana tsaka tashi ya ce wai ya mafarki manzo Allah ya umarce shi je rubuta hadisai. Abubakar bai rubuta ba, Sayyidina Umar bai rubuta ba, Sayyidina Usman bai rubuta ba, Sayyidina Ali bai rubuta ba. Kakkaf cikin sahabbai babu wani wanda ya rubuta sai Bukari. Kawai ci ya koshi burkute sha, Allah masani. Kuma ya je ɗauko wani wata magana sai ya jingina manzo Allah. Manzon Allah ya ce ruqya salihina haqqun, mafarkin mutanen gaskiya daidai ne, domin ya bakin din magana shi. Saboda ya ɗauko duk abin da ya gara ya ɗora manzon Allah. Wallahi ba za mu raga muku ba. To na addini kuke yi? Kun ce ka aure ƴaƴanmu, ka a ciyan kanmu, kar a je masallacin mu. Ikon Allah sai kallo. To ku iyayenku yanzu kana cire hula uku akan Albani, kana cire ta babansa. Su laifin yan shi'a ɗaya ne, su riƙe iyalan gidan manzon Allah, sun saki wasu daga cikin sahabbai. Su kuma yan ɗariƙa sun rungumi sahabban gaba ɗaya, amma sun kama shiwunansu da malamansu a mazaunin tsani waɗanda suka koyar da su addini. Ko kuma kun kama Ibn Taymiyya, mushen da ya mata a Damascus prison, da shi wannan Buharin da burkutu ya sha, Allah kaɗai ya san me ya sha. Kawai ya tashi da bacci. Duk waɗannan rawaito da saka hadisi da kuke gani, Bukari bacci ya tashi ya mafarki kawai fara rubutu rubutu. Shine ba addinin mafarki ba. To ai babban addinin mafarki, wato daga duk ɗan izalan da ya kalli ɗariƙa ya ce mai kai addinin mafarki kake, raina shi. Ku tambaye shi, shi Bukari wahayi aka yi mishi? Tashi kawai ya sha ya yi man kasila, Allah masani, amma dai akwai rainin hankali. Ya mafarki da manzan Allah, manzan Allah ya bashi umarni ya rubuta hadisi. Shikenan a ɗauko na iya manzan Allah kafirai, a ɗauko manzan Allah da fitsari, a ɗauko na kurkwata da aka ɗora annabi. Aka samu wasu gungun marasa tsoron Allah, wai su ne masu tantance hadisi. To su wa tantance su? Kalli dan Allah irin abin da izala ta ba mana a ƙasar nan. Ku duba gwani ba ya mata fa, wallahi na faɗa da yana da raye sai ya janye kalamansa da yawa. To wani addini kake yi? Iyayenka dai mun san addinin musulunci suka rasu, kuma bayan izala ba ne, ba salafiya ba ne ba. Domin na san babanka, na san yan gidanku, na san Bello, na san Sani, na san Zirci, a kokon kuɗe ma na manta ta. Domin a Zariya ne karatu, kuma na san babanka, kuma babanka ya san ni, kuma wallahi babanka ba dan izala ba ne. Kai malam, Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Izala masifa ce. Ba ku bar iyayenku ba, ba ku bar iyayen manzon Allah ba, ku kadai ku ne akan gaskiya. La haula fi sha'atillahi. Ina ka taɓa yin rayuwa irin wannan?